Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Ba Labari na marubuciya Fadila Lamido, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Karin magana na Bauchi: ba a fi ni tsumma ba, kar a baɗa min kwarkwata. Idan kika fusata ni, abin ba zai mana kyau ba. Lumshe idonta ta yi, cikin ranta take faɗin, wannan wani irin mutum ne? Sosai ta ƙule da shi har babu misali. Banda ƙarfin hali, me ya kai shi shigowa har ɗaki? Har yanzu tsintsiyar na hannunta, ta kasa motsawa, kuma har yanzu jikinta rawa yake. Ƙamshin Modibbo kuwa tuni ya baɗe ɗakin, ko ƙamshin nasa gigita ta yake. Shi kuwa Modibbo gemunsa yake shafawa tare da ɗan lasan gemunsa. Tsawon lokaci suka ɗauka a haka, kusan minti 15, sannan ya ce, "Ajiye tsintsiyar." Ko motsi ba ta yi ba, don haka ya shafi gashin kansa ya ce, "Menene ya baki tsoro ɗazun? Kin ga wani abin ne da ya baki tsoro, ko ni ne baki son gani?" Har yanzu kanta a ƙasa yake, a hankali ya maida idonsa kan hannunta da ta riƙe tsintsiyar da shi, fari tas tare da kyawawan yatsu. Gyaran murya ya yi sannan ya ce, "Me yasa kike rufe fuskar ki amma hannunki da ƙafarki a waje? Su ma ki dinga rufe su, antina." Bata ce komai ba, don haka ya yi murmushi tare da faɗin, "Kin yadda za ki bi ni cikin dangina?" Kanta ta sake haɗewa da gwiwa, don haka ya haɗe hannunsa a ƙirjinsa cikin son gano wani abu ya ce, "A makaranta zan sa ki ki yi karatu." Wannan karan zama ta yi dirshan a ƙasa, zufa kawai ke karyo mata. Kallo ya ta binta da shi tsawon lokaci, zuwa can ya ce, "Kenan dan na ce ki bi ni gidanmu kike rikicewa har haka? Ko kin ɗauka ina satan kawuna ne? Idan ina sata ai ba zan tambayi ra'ayinki ba." Ƙafarsa ya ɗaga, "Shikenan, ki sha zamanki, ga abokan hira nan na kawo miki. Duk sanda na zo gurin malam kuma zan zo na duba ki, ko baki so?" Shiru ta yi kanta a ƙasa, don haka ya ƙara cewa, "Anti, ina son in dinga zuwa muna gaisawa." Kallo ya bi ta da shi, zuwa yanzu ta ɗan rage rawan jikin, don haka ya ce, "Shikenan, tunda baki son ina zuwa, gaya min me kike buƙata na kawo miki, shikenan ba zan sake zuwa ba. Ina nufin abubuwan buƙata na amfani, kuɗin makaranta da kuɗin kashewa, tunda kin ƙi yin magana da ni, in ji matsalar ki." Ganin babu amsa ya sa hannunsa ya ciro kuɗi mai yawa ya ajiye bakin gadon tare da faɗin, "Gashi, ki yi amfani da shi." Ƙarfensa ya ɗauka sannan ya fara takawa yana ƙoƙarin fita ɗakin, ya sake cewa, "Ba zan sake zuwa ba tunda baki son ganina. Tsuntsayen ma na gane baki son su, amma ba zan kwashe su ba, dole ki koyi zama da su. Ki kula sosai da ba su abinci, suna buƙatar abinci kamar yadda mutum kan buƙata. Kar ki sake ki cutar da su. Ko da yake ma in kin so ki cutar da su, tsakaninki da Allah ne." Wani irin kallo ta masa yayin da ya hangi ƙwayar idonta tana juyawa, cikin ransa ya ce, "Ban taɓa ganin irin wannan ƙwayar idon cikin Najeriya ba, sai dai a ƙasashen waje." A fili kuwa cike da ƙasaita tamkar an masa dole ya ce, "Naki ne mana, mallakinki ne kuma a ƙarƙashinki suke. Ina magana ne kan tsaida zuciyarki. Mai haƙori na sha'awar hura wuta. Mai dasori ai sai ya duba da ido." Juyawa ya yi ya fita yayin da yake jin jikinsa tana binsa da kallo. Sannan a hankali ya fito ƙofar gidan yana baza ido, ganin babu motarsa sannan babu Magaji da Miftahu. Wasu daga cikin abokan tafiyar nasu ne suka matso da wata motar daga cikin jerin motocinsu. A daidai lokacin da Modibbo ya ƙaraso bakin motar, wani ya buɗe murfin motar. Ƙoƙarin shiga Modibbo yake yana faɗin, "Ina Magaji da Miftahu kuma?" "Ranka ya daɗe, baƙon ne ya iso gidan kuma babu kowa." Lumshe ido ya yi tare da jan ƙaramin tsaki. Bayan ya zauna suka ɗauki hanyar fita cikin unguwar, sai dai suna dab da fita suka ga su Magaji na dawowa. Ganin su yasa suka fara ƙoƙarin juyawa tare da ƙoƙarin saita motocin nasu domin su ba motar su Magaji damar shiga tsakiyar tasu.
Bayan sun jera motocin, saukowa Magaji ya buɗe motar da Modibbo ke ciki tare da faɗin, "Ya ce ka dawo nan." Lumshe ido ya yi tare da ajiyan zuciya, sannan ya fara ƙoƙarin sauka. Da taimakon Magaji suka shiga waccan motar. Wani matashi ne zaune cikin motar cikin ƙananan kaya, ko kallon inda yake Modibbo bai yi ba ya zauna gefensa, yayin da baƙon ke binsa da ido cikin baƙin gilashi, bakinsa ɗauke da murmushi. Magaji da Miftahu ne a gaban motar. Har bayan sun hau motar babu mai ma wani magana. Shiru kake ji Magaji da Miftahu ko satan kallon junansu suke yi, yayin da Modibbo ya murtuke fuska sosai. Zuwa can Modibbo ya ɗauki gilashinsa da ke gefe ya sanya. Magaji da ke hangen su ta madubin motar dariya ta ƙwace masa. Ta madubin gaban motar ya hangi wani kallo da Modibbo ya masa, don haka ya haɗiye murmushinsa. "Magaji, kana mana dariya ne?" "Abokina ne, bari ka gani za mu shirya." Hannunsa ya sa ya kamo na Modibbo yana faɗin, "Kai haƙuri, na yi kuskure, kuma ai ka hukunta ni tunda ba ka ɗaukan waya ta tunda kuka taho, ban ji muryanka ba, sai dai ina jin halin da kake ciki wajen Miftahu." Kallo ɗaya Modibbo ya masa ya sake kawar da kansa, yayin da matashin ya ci gaba da cewa, "Kai haƙuri Modibbo na, tsayawar ma da na yi bai yi amfani ba, domin har yanzu dai muna nan jiya yau, ƙara ma lalacewa abin yayi." Magaji da ke gaban motar suna sauraron su ƙara baza kunne suka yi, fuskokinsu ɗauke da murmushi. Modibbo kuwa zame hannunsa ya yi daga na abokin nasa yana sauke ajiyan zuciya tare da faɗin, "Yayi kyau." "Haka ma za ka ce?" Fuskarsa ɗaure tamau ya ce, "Yayi kyau mana, idan baka san yadda za ka yi ba ka zo a koya maka, amma ka tsaya ƙato da kai kana ta shirme, har ƙaramar yarinya ta raina ka, kana bani takaici wallahi. Idan yarinyar nan bata aure ka ba ta gama da kai." Ta madubin motar Magaji da Miftahu ke satan kallon yadda Modibbo yake furta kalamansa, tamkar ba daga bakinsa suke fitowa ba, kasancewar ba su taɓa jinsa yana irin waɗannan kalaman ba. Shi kuwa baƙon ido ya zuba Modibbo tare da faɗin, "Au, ita ce ma za ta aure ni? Eh mana, duk ka bi ka susuce, ƙaramar yarinya ka rasa ta inda za ka bi da ita ka lanƙwasa ta cikin hikima. Matsalan da ke damun mutanenmu kenan, abin kunya. Sai ka ga mutum ya je wurin yarinyarsa da niyyar yin awa 3, sai ka ga ko minti 10 bai yi ba ya dawo, saboda rashin sanin makamar ta inda ya kamata ya fara zancen nasa. Alhalin akwai hanyoyi da dama da za ka yi ta jan hankalin yarinya ba tare da kun gunduri juna ba, ya zama cewa ba ta ƙaunar matsawarka kusa da ita saboda daɗin hirar da kake yi da ita." Sosai Magaji ya ƙara baza kunnensa, domin dama a cikin zuciyarsa yana mamakin daɗewar da Modibbo ke yi idan ya shiga cikin gida. Yarinyar da ba magana take da kowa ba yana jimawa sosai. Sannan yana yawan tuna kalamin Suleiman da ya ce wani matashi ya yi fin shekara yana bibiyar ta, amma bai taɓa jin ko kalma ɗaya daga gare ta ba. Sannan kuma Suleiman ya ce wannan matashin ta zo za ta buɗe gidan yake shigewa, kenan mamayinta yake, sai gashi Modibbo ƙwanƙwasawa kawai yake ta buɗe, har tana ƙoƙarin bambance tsakanina da shi. Da alama ta fara yadda da shi. Tabbas Modibbo ya yi magana da yarinyar, ƙila ma har fuskarta ya gani saboda ya ƙware wajen sarrafa harshe. Hakan ya ji duk zuciyarsa ta jagule, lallai yana son ganin fuskar yarinyar, domin idan aka ce yadda idonta da ƙafafuwanta suke da kyau haka fuskarta ke da shi, to lallai Allah ya yi halitta. Jin Modibbo na ci gaba da faɗin wasu kalamai ya ƙara baza kunnensa, gani yake kamar tuƙin motar na takura masa, gara ya rufe idonsa ya saurara da kyau. Don haka ya waiga ya kalli Miftahu ya ce, "Miftahu, kaina na sarawa, ko za ka amshe ni?" Kamar yadda Magaji ya buƙata haka aka yi. Miftahu na karɓansa ya kwanta jikin kujerar motar, ya rufe ido tare da tattaro duk wata nutsuwa tasa ya maida ta kan hirar Modibbo da abokinsa. Hannun Modibbo abokin nasa ya rintse a cikin nasa tare da faɗin, "Modibbo, ni na san yadda nake bi da yarinyar, babu irin kalmar da ban furta mata ba, amma na lura duk abin da nake so ba shine a gabanta ba. Idan ina gabas ne to ita tana yamma." Waigowa Modibbo ya yi Kaɗan ya dube sa. Tsintan kansa ya da murmushi ba tare da ya shirya ba, sannan ya ce, "Siraj kenan, har sharuɗa kake gindaya mata?" Jim wadda aka kira da suna Siraj ya yi, sannan ya ce, "Ito, idan na ga tana wani abin da bai daidai da ra'ayina ba, ina mata magana tare da nuna mata ban so." Limshe ido Modibon ya yi ba tare da ya buɗe idon nasa ba ya ce, "Au haba, ka ji irin ta ko? To bari in gaya maka wani abu, idan ka ga an zuba miya, cinikin tuwo ne ya ƙare. Kai da ba son ka ake ba, ka bari har ta kamu da son ka mana. A tashin farko ka je gurin yarinyar da ka yadda cewa aurenta kake so, nuna mata ka fi ta son abin da ka same ta a kai. Duk abin da za ta yi, ce mata burge ka take yi, ko da abin da ba son shi kake ba. Ka bi ta a sannu har ta shigo hannu, lokacin ne kake da damar gindaya mata sharuɗan ta bi. Ko nan gaba ka kiyaye kada ka ce za ka je gurin yarinya ka fara da doguwar hira. Misali, ku fara da gaisawa, sai kuma 'yan ƙananun tambayoyi waɗanda ba sa buƙatar doguwar amsa, sannan sai a tafi masu buƙatar doguwar hira." Dariya Siraj ya yi tare da shafo ƙeyarsa. "Kuma fa haka ne Modibbo, to ni ko haƙura zan da yarinyar nan ne in je in sake shiri?" "Ya rage naka," Modibbo ya faɗa yana gyara zaman gilashinsa da ke manne a idonsa. Miftahu kuwa satan kallon Modibbo yake ta madubin da ke gabansa. Cikin ransa yake faɗin, Modibon mu ya haɗu ta ko'ina, ta inda yake furta kalamai kamar ba daga bakinsa suke fita ba. Shi kanshi Modibbo burge shi yake yi, shi kuwa Magaji idonsa a rufe amma gaba ɗaya kunnuwansa yana gurin hirarsu. Wannan karon jin Siraj ɗin yayi ya ce, "Ba zan ɓoye maka ba Modibbo, na ƙosa na yi aure. Akwai wata yarinya, sai dai yanayin gidansu ina ganin bata dace da ni ba. Shi yasa ma na haƙura da ita. Kai ni dai kamar ma ban da sa'a. Babu wata mace wadda ba ta dace da kai ba, sai in ba ta da tarbiyya. Bari in baka misali, mace dai ta kasance tamkar wata furen fulawa wadda idanun mutum suke sha'awar kallo a koda yaushe. Ita fulawa ta kasance aba ce mai ƙamshi. Haka bayan kyawun kallo tana da buƙatar kasancewa a cikin inuwa, domin idan aka sanya ta a rana za ta yi yaushi. Kai ne za ka gyara komai domin gudun kar a samu wannan matsalar. Idan har ka sama mata farin ciki, haka za ta kasance a wajen sanyaya zuciya da farin ciki a zuciyar abokin rayuwarta. Ta wannan hanyar ne shimfiɗar ku za ta gyaru, ta gusar maka da tunaninka, ka gusar mata da nata." Kallon Siraj ɗin ya yi cikin ido yana faɗin, "Ina nufin a ji daɗi tare." Waigowa Miftahu ya yi ya kalli Modibbo, sannan ya yi saurin juyawa ya mai da hankalinsa kan tuƙi. Fuskarsa ɗauke da fara'a sosai. Zuwa yanzu Modibbo ya fara bashi kunya. Gani yake kamar bai dace yake cikin abokan guda biyu ba yana jin hirarsu. Sai dai shi Modibbo hankalinsa kwance yake zaro zancen. Tsintan muryar Siraj ɗin yayi yana faɗin, "Gaskiya ne mutumina, ni dai yanzun na zama ɗalibinka." Lumshe ido Modibbo yayi, "Ni bani da lokacin wannan." "Hmm, lallai shi yasa kai zamanka cikin garin nan baka da wata damuwa." "Waye ya gaya maka? Ai ba za a haɗa nan garin da gida ba. Baka ga inda na koma ba kamar wani maraya?" Cikin dariya Siraj ɗin ya ce, "Har ka tuna min wani lokaci da na taɓa shigowa garin nan, haka nai ta zaman ɓacin rai har na gaji na tattara 'yan kayana na bar garin." Cikin gajiya da zancen Modibbo ya ce, "Ashe ka taɓa shigowa, ko da yake dama ba ka zama guri ɗaya." Ajiyan zuciya Magaji ya yi idonsa a rufe har yanzu. A hankali ya buɗe idonsa tare da tattaro duk wata jarumtar tasa a daidai lokacin da suka isa wani ƙaton gida. Zaman dirshan ta yi a tsakiyar ɗakin tare da share hawaye. Gaba ɗaya tunaninta baya aiki a yanzu. Kuka ta yi sosai, idonta suka kumbura. Tunawa da ta yi bata rufe gidan ba ya sa ta miƙewa da saurinta ta koma. Har ta isa zauren zuciyarta na tafarfasa. Bayan ta rufe gidan ta koma ciki, gado ta hau tana ci gaba da share hawaye. Ji ta yi komai bayya mata daɗi tare da rasa abin da za ta tuno ta ji sauƙi a cikin zuciyarta. Gefe guda kuma kukan tsuntsayen ya dame ta sosai, take jin sun takura mata. Kasa taɓuka komai ta yi har dare, sallah kaɗai ke tada ta.
Ko washe gari idonta duk sun kumbura, kuma har yanzu bata ji nutsuwa ta same ta ba kamar da. Don haka ta yi ta addu'a cikin sallolinta inda take roƙon Allah ya cire mata waɗannan mutanen cikin rayuwarta. Haka ta wuni sukuku, sannan babu wani abinci da ta yi tunanin ci, ruwa kawai take sha. Zuwa wannan lokacin kukan tsuntsayen ya ishe ta. Tunawa ta yi da zancen Modibbo da ya ce kar ta bar su da yunwa. Sosai ta ji jikinta ya yi sanyi, sai dai tunawa da ta yi ita ma bata ci ba bare ta ba tsuntsu. Har dare Unaisa bata saka komai a cikinta ba. Don haka ta fara galabaita, ga tarin damuwa ga rashin cin abinci. Washe gari bayan ta yi sallah da ƙyar ta iya komawa kan gado ta kwanta, babu kalmar da ta ɗaga mata hankali kamar cewa da zai tafi da ita. Misalin 8:30 ta ji ana ƙwanƙwasa gidan. Tun jin bugun farko ta san Dada ce. A hankali ta sauko daga kan gadon ta, wani jiri ta ji yana ɗibanta. Don haka ta fara bin bango har ta isa ta zare sakata. Unaisa, yaya, menene ya faru? Dada ke faɗin haka lokacin da Unaisa ta faɗa jikinta. Rungume ta ta yi tsamtsam a jikinta, sannan ta jawo ta suka koma ɗakin suka zauna, yayin da Dada ta ƙura fuskar ta ido. Unaisa, lafiya, me ke damunki? Ba komai Dada, kwana biyu kawai ban da lafiya ne. Jim Dada ta yi cikin yanayi irin na mai tunani ta ce, baya ga cutar akwai wata damuwa a tattare da ke Unaisa? Tun kan Dada ta rufe baki Unaisa ta ce babu. Cikin takaici Dada ta ce, Unaisa, ni ɗin nan haihuwarki ce kawai ban yi ba, kin ga nan gurin? Kallo Unaisa ta bi inda Dada ke nuna mata gefen gado a ƙasa, sannan ta koma ta kalli Dada ta ɗaga kai alamar i. Dada ce ta ci gaba da cewa, a nan gurin ni na ɗauke ki cikin jinin haihuwarki, ni na dafa ruwan zafi na kuma wanke ki, sannan na ta gasa cibiyarki har ta faɗi. Ke komai ni nake miki har kika fara wayo. Don haka ki bar ɓoye min damuwarki, banda abinki Unaisa, yanzu ke har akwai wata damuwan da zaki ɓoye min? Sosai jikinta ya sanyi, ga wani son Dada da ta ji ya ƙara zama daram cikin zuciyarta. Sai dai koma menene ba za ta taɓa gaya Dada ƙudurin mutumin ba. Idonta cike da ƙwalla ta kalle ta, ni fa Dada babu komai, ban da lafiya ne. Jim Dada ta yi sannan ta ce, shikenan, kullum ina addu'a Allah ya karkato mana da. Bata kai ga ƙarasawa ba Unaisa ta ce, Dada ni ban so. Kallonta kawai Dada ta yi sannan ta lumshe ido tana faɗin, shikenan Unaisa, ni yanzu ban da ta cewa game da ke, amma ina roƙon Allah ya kawo mana mafita ni da ke gaba ɗaya, tun da ke daga an kawo miki mafita sai ki hau zazzaɓi. Don haka na zuba wa sarautar Allah ido, duk abin da Allah ya mai kyau ne, kawai dai ina roƙon Allah kar ya kashe ni ba tare da na ga kin samu majingina ba. Na kasa tare miki komai illa abincin da zaki sa a cikinki. Cikin ƙwalƙwal da ido Unaisa ta ce, ni fa Dada kin mun komai. Bata kai ga rufe baki ba Dada ta ce, waɗancan tsuntsayen fa? Mummunan faɗuwan gaba ta ji kafin ta ce, sawowa ne. Wani irin kallo Dada ta mata sannan ta zame kan Unaisa da ke kafaɗarta ta sauko a gadon ta nufi tsakar gida tana faɗin, a ina kika siya? Bakin kasuwa. Kallonta Dada ta yi sannan ta kalli tsuntsayen ta ce, nawa kenan? Jim ta yi domin ita ko kuɗin kaza ba ta sani ba bare ta san na tsuntsaye. Ganin kar Dada ta ɗago ta, ta yi saurin cewa 700. Cikin ido Dada ta kalle ta, 700 Unaisa? Daga kamar za su kai guda 20 kuma duk 700. Daburcewar da ta yi ya sa ta ƙwarewa. Tari ta shiga yi, don haka Dada ta nufi kawo mata ruwa. Bayan ya lafa ɗaki suka koma. Dada ce ta mata abin karya ta sa ta ci dole, sannan ta bata magani, sannan Dada ta wuce. Dada na fita tunanin mutumin ya da mata. Bala'in haushi ta ji yana bata. Halin shi ya bambanta da na sauran mutane. Ba shi ne farkon mutumin da ya fara bibiyar ta ba, amma ɗabi'unsa sun bambanta. Tana tsaka da wannan tunanin ta ji an sake buga mata ƙofar gidan a karo na biyu. A hankali ta fito cikin ɗakin, ba haka Dada ke buga ƙofar ba, sannan wannan Modibbo ma ba haka yake bugawa ba. Sai dai tana shiga ɗan ƙaramin zauren nata ta fara jiyo ƙamshin turarensa.
Hannunta ta sa ta dafe ƙirjinta sannan ta leƙa ta gefen ƙofar. Sandunan ƙarfen da ta hanga ya tabbatar mata da shi ne. Bayansa kuma ga motoci can tana hangowa. A hankali ta sa hannunta ta zare sakatar. Shi ma zaman sandunansa ya gyara a haƙarƙarinsa sannan ya fara takowa. Tsaye ya yi jikin bangon kamar yadda ta saba musu, sai dai wani kallo da ta ga yana binta da shi ya sa ta yi saurin kawar da kanta. Gyaran murya ya yi sannan ta ji ya ce, "Wala Habaru." Runtse idonta ta yi jin ya kira ta da wannan sunan. "Me yasa ake kiran ki Wala Habaru?" Waigowa ta yi ta kalle shi kaɗan sannan ta ƙara kawar da idonta. Gani ta yi yau ya fiye murmushi saɓanin da da yake magana tamkar ana tilasta masa. "Ki buɗe min fuskarki kafin in doso in buɗe ta da kaina." Kallon shi ta sake yi tana tuna wasu kalmomi da ya faɗa a baya. Ganin da ta yi ya fara takowa gare ta ya sa ta fara ja da baya har suka isa ƙofar ɗakin. Shiru ta yi ganin yana nufo ta gadan-gadan. Wani irin mugun tashin hankali ne ta ji. A cikin ranta take faɗin, me yake shirin faruwa ne? Wani irin dabara ne ya faɗo mata. Don haka ta yi saurin angaje ƙarfen ta nufi kicin ɗin a guje. Da ƙyar ya iya tare ƙarfen, bai ankara ba ya ga ta fito da wuƙa daga cikin kicin ɗin. "Lallai yarinyar nan ba ki da hankali, ni ne kika angaje kika wuce?" Hannunsa ya haɗa guda biyu suka ba da sauti tare da faɗin, "Kin ci bashi." Juyawa ya yi ya fice ba tare da ya sake waiwayenta ba. Ita ko Unaisa tana jin tashin motar su cike da firgici ta zo ta rufe gidan sannan ta koma ta sa kuka tare da tausayin kanta. Gani take abubuwan na daɗa cakuɗe mata. A cikin ranta ta yi alƙawarin ba za ta sake buɗe ƙofar ba, ko wani irin bugu kuwa za a yi mata. Modibbo ne kwance a wani tamfatsetsen gado na alfarma. Rufe idonsa yake, sai dai da ganin kwanciyarsa ka san ba bacci yake ba, domin kuwa hannuwansa harɗe suke a kan ƙirjinsa, yayin da ya ɗauki ƙafarsa mai lafiya ya ratsa ta ta gwiwar mara lafiyar yana ɗan girgiza mai lafiyan kaɗan. Da ganin irin kwanciyarsa ka san wani mutumin ne wanda yake ji da taƙama. Ƙofar aka fara bugawa kamar ba zai amsa ba, zuwa can ya ce, "Waye?" Muryar Miftahu ya ji yana faɗin, "Ni ne, shigo." Ya amsa masa duk ba tare da ya buɗe idon ba. Takowa Miftahu ya yi har bakin gadon ya zauna. A hankali Modibbo ya buɗe idonsa ya kalli Miftahu yana faɗin, "Miftahu, lafiya kuwa?" Hankali ya ce, "Lafiya lau, ina son ne na magana da kai." "Oh to, ina sauraron ka." Ƙoƙarin tashi Modibbo ya fara yayin da Miftahu ya ce, "Ba ma sai ka tashi ba." Kishingiɗa Modibbo yana mai zuba Miftahu ido. Cikin ƙasa-ƙasa da murya Miftahu ya ce, "Modibbo, ka san me?" Rintsa ido Modibbo ya yi ba tare da ya buɗe ba ya ce, "Ta yaya zan sani bayan baka gaya min ba?" Yadda Modibbo ya yi maganar a ɗan fusace ya sa Miftahu juyawa gaba ɗaya. "Modibbo, wannan yarinyar ce na ji ina son ta." Ɗan jim ya yi zuwa can ya ce, "Wace yarinya kenan?" Yawu Miftahu ya haɗiye sannan ya ce, "Wannan yarinyar da ke ƙin magana ɗin nan." Komawa Modibbo ya yi ya kwanta a kan gadon sannan ya ɗaga sandar hannunsa ya ɗaura a kan goshinsa tare da wani murmushi da ya ba da sauti yana faɗin, "Abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Kai kuma daga ganin sarkin fawa sai miya tai zaƙi." Modibbo, ni dai tsintan zuciyata ne a haka. Wani irin murmushi Modibbo ya yi sannan ya ce, "Uhum, to na ji Miftahu, ka yi kyan kai, daman amfanin girma hankali, amfanin hankali kuma aiki da shi. Kar ka wani damu." Miƙewa Miftahu ya yi ya fita yayin da Modibbo ya bi shi da kallo. Bayan ya tabbatar da fitarsa ya maida idonsa ya rufe tare da maida ƙafarsa yanda suke. Washegari ta kama Alhamis, ta tashi da matsanancin ciwon kai da zazzaɓi mai zafi, hawaye ne yake zubo mata. Tana sa hannunta tana sharewa, haka ta wuni kwance, ko sallah zaune take yi. Bayan an yi sallar la'asar ne ta fara jin ana buga ƙofar gidan. Tun a bugun farko ta gane baƙin Malam Baba ne, sai dai dama ta yi alƙawarin ba za ta sake buɗe musu ƙofa ba. Tana ji aka yi ta buga ƙofar, zuwa can ta ji shiru, don haka ta lumshe ido tana mai sauke ajiyan zuciya.
Sai dai abin mamaki, ji ta yi ana dukan ƙofar kamar yadda aka yi wancan karon. Bata gama dawowa cikin natsuwarta ba ta ji ƙaran takunsa. Don haka ta rintse ido, jira kawai take ta ji ƙarshe abin da suke nema yau ɗin. Ba ta da ƙarfin gudu ko kare kanta, don haka sunayen Allah kawai take kira cikin ranta. Jiya ya zo kuma yau ya dawo, sai dai abin mamaki wani murya ta fara jiyowa wadda ba za ta manta ta ba cikin kunnenta, shi ne ya cire min ƙofar? Kanta ta tambaya tare da ƙoƙarin tashi zaune.